Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Falasɗina da Yahudawa a karo na 36. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙi daga jiya zuwa yau. Kama daga kan ganawar da ainihin wato kakakin rundunar sojojin Isra'ila mai suna Daniel Hagari ya yi, inda a cikin wannan zantawa ya faɗi matakin da ita Isra'ila ta ɗauka, wanda ya kira shi da suna mataki ne mai matuƙar muhimmanci domin ganin bayan Hamas, wato raba birnin Gaza gida biyu, inda ya ce sun riga sun raba Gaza a yanzu zuwa kudancin Gaza da arewacin Gaza. Yana mai ikirari da cewa wannan wani mataki ne na su kiyaye fararen hula daga har-haren da za su kai akan Hamas, wanda wannan kana ji ka san wani yunkuri ne Isra'ila din take yi na ta ga bayan ainihin Hamas daga ban ƙasa. Haka zalika mummunan har-haren da Isra'ila ta ikirarin ta kai a jiya har guda 450 akan birnin Gaza, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Duka waɗannan da ma wasu batutuwa za mu tattauna akan su a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Da dukkan ƙarfi, da dukkan iko, da dukkan dama, da dukkan kowane irin tanadi, Isra'ila tana so ta ga bayan Hamas. Yanayi ya nuna cewa Isra'ila da iyayen gidanta idan su ba zai sanyi ba sai ranar da suka babu Hamas da barbashinta a cikin birnin Gaza. Wanda wannan shimfiɗa ne zuwa ga kawar da Falasɗinawa daga yunƙurinsu na ƙwatar 'yanci. Abin da yake tabbatar da haka abubuwan da suka faru a baya-bayan nan. A jiya mun alƙawarta muku cewa akwai shiri na tafe wanda a cikinsa ne za mu yi tsokaci game da muhimman abubuwan da suka faru a wani ɓangare na shekarun jiya da wani ɓangare na jiya. To Allah bai ba mu iko mu maimaita a jiyan ba saboda ƙurewar lokaci. Hakan ce ta samu ka tura shirin izuwa yau. To a yau ɗin za mu yi tsokaci game da waɗancan batutuwa kafin idan Allah ya ba mu dama a shiri na gaba sai mu ƙara tsokaci game da wasu abubuwan da suka faru a yau, duk da yake yanzu ma za mu ishara zuwa ga wasunsu. A jiya Litinin da safe ne aka tashi da wani rahoto wanda ya tashi hankalin duniya, musamman ƙasashen Larabawa da sauran ƙasashen Musulmai, yayin da rundunar sojin Isra'ila ta sanar da cewa ta kai hare-hare miyagu a gurare ɗaiɗai har 450 a birnin Gaza. Ba shakka kai hari a gurare mai wannan yawan, ko da kuwa a ce duwatsu ake jefawa ba alburusai da bama-bamai da makamai masu linzami ba, ya isa yi ɓanna guri ɗaiɗai har guda 450 idan da gaske suke. Domin kuwa mutanen a cikin siyasar su ta yaƙi akwai ƙaryayyaki da suke fitowa muna jin su yau da gobe. Saboda haka Isra'ila ta yi ƙirarin cewa ta kai farmaki a guri 450 a cikin birnin Gaza, wanda a cewarsu sun karɓe iko da wani sansani wanda dakarun Hamas suke taruwa a wajen a wani samame da suka kai a jiya da daddare. Wato tun shekaran jiya da daddare kenan, domin rahoton ya fito ne a jiya da safe. Suka ce a jiya da daddaren jiya sun kai farmaki a wani sassa wanda suke ganin a nan Hamas suke, sun kuma ƙwace iko da waɗannan guraren. Daidai abin da DW ta wallafa cewa ma'aikatar lafiya ta Gaza ko ma'aikatar lafiyar Hamas ta sanar da cewa wannan hari da Isra'ila ta yi ƙirarin ta kai ya yi sanadiyar mutuwar mutane ɗaiɗai har guda 200. Ya yi sanadiyar mutuwar mutane 200. Ba shakka wannan ba ƙaramin adadi ba ne. Wannan adadin a shekaran jiya da daddare kaɗai Isra'ila ta ainihin wato ko ta kashe waɗannan mutanen. Wanda mafi yawa waɗannan mutane da aka kashe mata ne da ƙananan yara. Haka har-haren Isra'ila suka tashi hankali a cikin birnin Gaza. Kuma wasu bidiyoyi sun bayyana masu tada hankali, masu ɗaukar hankali na waɗannan har-hare, inda aka rusa manyan gine-gine, aka raunata mutane, aka jikkata mutane, aka halakar tare da salwantar da mutane. Allah kaɗai ya san adadin rayukan da aka rasa a cikin wannan hari. To saboda haka an ce mutum 200 ne Isra'ila ta halaka a cikin wancan hari. A muhimmin abu na biyu yana da alaƙa da dukkan har-haren da Isra'ila ke kaiwa akan fararen hula da mata da ƙananan yara. Wannan tambaya ce a fili wacce aka jima ana yi, duk da yake mutane suna ganin amsar ta a fili, sai dai Isra'ila tana da wata amsa akasin amsar da mutane suke bawa kansu. Mutane suna bawa kansu amsa cewa dakarun Isra'ila na huce haushi ne akan mata da ƙananan yara daga cikin fararen hula.
Kan irin hare-haren da Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa ke kaiwa a kan Isra'ila da sansanoni na dakarunsu a yankunan da suka mamaye. Wannan ita ce amsar da mutane suke ba kansu galibi, yayin da wasu ma ba sa iya hararo hakan, kawai suna kallon cewa Isra'ila na ci gaba da yin wannan farmaki ne akan waɗannan sassa saboda zalunci da rashin tausayi da jin ƙai. Sai dai ita Isra'ila ɗin tana da wata amsar akasin haka, tana ganin cewa wannan abu da ya faru, ko mu ce wannan kisan gilla da take akan mata da ƙananan yara, su suka jawa kansu yayin da suka biye wa 'yan ta'addar Hamas a cewar su. Domin a wajen Isra'ila ba su da niyyar zub da jinin wani ko kashe wani ko ganin bayan Falasɗinawa a cewar su. Ba su da niyyar yin kisan ƙare dangi, a'a, suna da jin ƙai. Asali ma nuna tausayinsu da jin kansu ga Falasɗinawa a cewar su ya fi yawa sama da nuna ƙarfin sojinsu ta hanyar kashe mata da ƙananan yara da suke yi. Haka zalika, Isra'ila suna kallon Hamas su ne suke kashe mutanensu da hannunsu yayin da suke yin garkuwa da mutanen nasu, a cewar kakakin sojin Isra'ila Admiral Daniel Hagari. Ya yi waɗannan jawabai ne yayin wani jawabi da yawa manema labarai mai kimanin minti 22, wanda a ciki ya ambaci cewa a halin yanzu sakamakon miyagun hare-haren da suka kai a daren shekaran jiya wanda muka ambata a sama, sun ci nasarar raba birnin Gaza gida biyu, wato zuwa kudu zuwa arewa, zuwa arewacin Gaza, a zirin Gaza da kuma kudancinta. Kafofin yaɗa labaran Isra'ila sun rawaito cewa ana sa ran dakarun ƙasar za su shiga birnin Gaza cikin awanni 48. Wannan daga jiya kenan. Yanzu an samu kimanin awanni 24. Zuwa gobe an za a kai kimanin awanni 48, wato bayan sun raba birnin Gaza gida biyu, to yanzu ana sa ran za su shiga. Wannan kuma ya biyo bayan buɗe hanyoyin agaji a afuwan ƙofar gudun hijira da suka ce sun yi, yayin da suka ce sun raba birnin gida biyu, kudu da arewa. Kamar yadda za mu ji a cikin jawabansa, ya ambaci cewa sun buɗe wa ainihin wato ko 'yan Gaza hanyar gudun hijira zuwa ga kudancin Najeriya. A taƙaice dai suna so su kutsa, na manta na ce kudancin Najeriya, zuwa kudancin Gaza, saboda suna so su kutsa cikin arewacin Gaza domin su yaƙi da Hamas. Waɗannan jawabai na Admiral Daniel Hagari sun biyo bayan wancan mummunan farmaki da muka ambata a sama, wanda Isra'ila ta ce ta kai farmaki a wurare 450 na birnin Gaza, wanda aka ce su kansu Hamas sun yi ikirari da cewa an kashe fararen hula kimanin mutum 200, tare da cewa ba iya waɗannan ne matsalolin da suka jefa al'ummar Gaza a ciki ba. Bayan wannan sun sake katse musu hanyoyin sadarwa, wanda daga ranar Lahadi, ban sani ba ko yanzu ne ya dawo, tun daga dai ranar Lahadi har zuwa jiya Litinin babu hanyoyin sadarwa a cikin Gaza, wanda wannan shine karo na uku na katsewa al'ummar Gaza hanyoyin sadarwa da Isra'ila suke yi. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yanzu bari mu saurari jawabai tare da tarjamar jawaban shi Admiral Daniel Hagari game da manufofin Isra'ila da suka sa suke kai farmaki akan fararen hula, cewa sun gargaɗi mutane ya fi so miliyoyi, sun gargaɗi mutane ta hanyar rubuce-rubuce, sun gargaɗi mutane ta hanyar sautuka na rediyo, sun gargaɗi mutane ta hanyar saƙonni na talabijin, ta hanyar kiran waya miliyoyi kamar yadda ya ambata, amma mutane suka yi kunnen uwar shegu da gargaɗin da suka yi wa mutane na su gaggauta yin hijira. Hakan ce ta sa Isra'ila take kai wannan hari, domin a cewar su ba daidai ba ne ba, bai dace ba su Falasɗinawa su zama garkuwa, su zama wata ganuwa ga 'yan ta'adda. Bari mu saurari jawabansa tare da tarjama, daga bisani sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Since the horrific Hamas massacre of October 7th, Israel is
Tun daga mummunan kisan kiyashin da Hamas suka yi a ranar 7 ga watan Oktoba, Isra'ila ta shiga yaƙi. Yaƙi ne da ba ma mu fara shi ba, kai ko shirin farawa ma ba mu yi ba. Hamas sun yi kisan kiyashi ga sama da mutum 1,400 a kan jarirai da mata, 'yan mata da samari, yara ƙanana, tsofaffi da gajiyayyu. Gabaki ɗaya sun yi musu kisan kiyashi. Ba za mu taɓa mantawa da wannan ba. Haka zalika, Hamas sun yi garkuwa da sama da mutum 240 tsakanin maza da mata da maza, 'yan jarirai, tsofaffi da gajiyayyu. A yau an cika kwanaki 30 da ɗaukar jarirai 'yan watanni 9 a matsayin garkuwa. Zuwa yanzu sun cika 'yan watanni 10 alhalin suna hannunsu. Ni kaina akwai ɗana ƙarami ya cika shekara 1 'yan kwanaki da suka wuce. Hamas sun ɗauke ɗana Kfir Bibas yana Gaza. Abu ne da hankali ba zai ɗauka ba. Laifi ne da ya ci karo da haƙƙin ɗan adam wanda Hamas suke aikatawa akan ƙananan yara. Hamas sun aikata miyagun laifuka da suka shafi laifukan yaƙi akan 'yan Isra'ila har ma da kansu Falasɗinawa.
Abin dariya, Hamas sun yi amfani da fararen hula a matsayin garkuwa, suna kashe mutanensu da kansu. Wannan ba adalci ba ne, dabaru ne na ta'addanci. Yin garkuwa da mutane shine ginshiƙin hare-haren Hamas. Zuwa yanzu Hamas sun harba rokoki guda 800 waɗanda ba su yi nasara ba, waɗanda suka zama ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya suka faɗa kan mutanensu, wanda ya sanadiyar mutuwar mutanen Gaza da dama. Yanzu yanzu zan ƙaddamar muku da dalilai a tsare cewa Hamas su ne suka ci zarafin asibitoci da wani ɓangare na makamansu. Za mu bayyana muku waɗannan hujjoji ne domin dole ne duniya su ɗauki matakin gaggawa a kansu. Muna yaƙi ne da Hamas, ba fararen hular Gaza ba. Hakan ce ta sa muka rinka kiran fararen hula a arewacin birnin Gaza da su ɗan yi hijira ta wucin gadi zuwa kudancin Gaza da ke Wadi Gaza, yanki ne da yake da aminci. Waje ne da ya fita daga ganuwar Hamas. Muna sa ido akan kai koman mutane a ƙarƙashin ayyukanmu na jin ƙai, shi yasa ma muke ƙara nanatawa da a koma yankin da yake da ƙarancin barazana. Ga bayani filla-filla game da ƙoƙarinmu na ƙarshe-ƙarshe na kusa-kusa. Akwai kiranye-kiranye kuma waɗanda ake sake sabuntawa cewa 'yan Gaza su yi hijira zuwa kudu. Bari mu kalli yadda suka kasance. Ina ganin yana da matuƙar muhimmanci mu tsaya mu ɗan yi ƙarin haske game da wannan takarda wacce Sanya zai yi bayani akan ta domin fahimtar abin da zai faɗa. Idan muka duba, za mu ga takarda ce da take kunshe da gargaɗin da Isra'ila suka sha yi ta hanyoyi daban-daban ga Falasɗinawa akan su ƙaurace yankin, wato arewacin zirin Gaza, zuwa kudu. Idan muka duba daga sama, za mu ga sun rubuta "IDF efforts to evacuate civilians in the Gaza Strip South from the beginning of the fighting." Wato ƙoƙarin da IDF suka yi wajen buɗe ƙofar hijira a arewacin zirin Gaza tun daga fara wannan yaƙi. An ce IDF, ana nufin Israel Defense Forces, wato dakarun tsaro na Isra'ila. Idan muka duba column na farko, za mu ga yana ɗauke da 1.5 million 24,000 pamphlets, wato takardun gargaɗi kimanin miliyan 1.5 da dubu ashirin da huɗu, 1,524,024. Duka waɗannan adadin takardun gargaɗi ne da Isra'ila suka ce sun aika zuwa ga Falasɗinawa cewa su ƙauracewa a arewacin zirin Gaza zuwa kudanci domin za su yi aikin soji a cikin yankin. Haka zalika, a cikin column na biyu sun ambaci cewa sun aika da phone calls, wato kira na waya kimanin 19,734, sai kuma SMS, wato short message service, wato takaitaccen sako ta waya, sun aika da kimanin miliyan
4,300,000
64,399, sai kuma pre-recording calls ko pre-recorded calls, wato kira da aka ɗauka, sauti ne da aka ɗauka aka recording aka ajiye zuwa wani lokaci aka kuma saki wannan recording da aka yi a shi, kuma sun aika da kimanin miliyan biyar da dubu ɗari tara da casa'in da takwas, wato 5,998,382. Wannan shine adadin da Isra'ila suka faɗa mai ban mamaki na cewa sun aika da gargaɗi zuwa ga al'ummar Gaza na cewa su hijira daga a arewaci na zirin Gaza zuwa kudanci domin za su yaƙi Hamas waɗanda suke zargin suna ɓoye a tsakankaninsu a cikin waɗannan yankuna. Wanda watakila wasu suna iya ƙaryata wannan adadi da aka ambata, musamman su Falasɗinawa, shin sun ga adadin da aka ambata ko kuwa sun ga akasin haka ne? To saboda haka yanzu kuma bari mu ci gaba da sauraron jawabin kakakin rundunar sojin Isra'ila akan wannan takarda da ya sanya muku. Ya ci gaba da cewa a nan wajen za ku ga cewa a miliyoyin lokaci mun sha yin magiya ga mazauna Gaza da su matsa su yi hijira zuwa kudu.
Here you can see the millions of times we
Wannan ƙari ne akan ƙoƙarin cewa ni kaɗai na yi nawa. A kafafen yaɗa labarai da social media da shafukan sada zumunta, an yi da Larabci, an yi ma da wasu yarurrukan na daban a cikin tashoshi masu yawa. A nan kana iya ganin irin babban ƙoƙarin da muka yi kuma har yanzu muke ci gaba da yi. Kana iya gani a nan hukumar leƙen asiri ta Isra'ila suna aiki ba dare ba rana domin isar da waɗannan saƙonni ga mutane masu yawa gwargwadon iko. Sojojin saman Isra'ila sun watsa takardun sanarwa ta saman jirgi sama da takardu miliyan 1.5 kamar irin waɗannan da suke a nan. Sojojin saman mu sun fifita ƙoƙarinmu na buɗe hanyar hijira sama da sauran ayyukanmu na soji. Ga wani misali nan a wata takardar gargaɗi, gashi nan a rubuce kamar haka: Muna haɗa 'yan Gaza da Allah da su yi hijira zuwa yankin da yake da aminci.
residents of Gaza to move safer to safer areas.
Kamar yadda kuke gani, kowace sabuwar takardar gargaɗi tana zuwa da irin kalar launinta domin ta nuna cewa wannan fa sabon gargaɗi ne.
Each new flyer had its own color and to indicate that it was new warning. Let's watch how it looks like.
Bari mu kalli yadda aka gansu. Nan bidiyon cikin jirgin ne wanda ta nan ne suka watsa waɗannan takardu.
Nan kuma wani ɗan jarida ne yake bayani cikin harshen Larabci yanda wannan saƙo ya same shi ga al'ummar Gaza. Wata takarda da ta faɗo a asibitin Ashifa ta same ni cewa sojojin Isra'ila na neman ku da gaggawa da ku gaggauta ficewa daga arewacin Gaza zuwa kudu, yankin jin ƙai ga ɗan adam. Wannan ɗaya ce daga cikin takardun da suka watso, wacce a cikinta suke neman mutane da su yi hijira zuwa yankin kudancin zirin Gaza.
As you see, a journalist showed the IDF flyer explaining it to its viewers in Arabic.
To kaga yadda ɗan jarida ya yi musu bayanin abin da aka rubuta a cikin waɗannan takardu da aka yaɗa cikin harshen Larabci.
Gazan listened to approximately 6 million recorded phone messages in Arabic.
Aƙalla mutanen Gaza sun saurari saƙon murya da aka yi rikodin sau miliyan 6 cikin harshen Larabci.
I will now play for you one of the recorded messages that we sent to the residents of Jabalia.
Yanzun nan zan kunna muku ɗaya daga cikin waɗannan sautuka da aka ɗauka wanda muka aika wa mazauna Jabaliya, wato wajen da Hamas suke ɗaukar mutane.
Jabalia, this place that civilians were being held by Hamas, urging them to evacuate south.
Muna yi musu magiya da su yi hijira zuwa kudu.
من أجل سلامتكم عليكم إخلاء بيوتكم فورا والتوجه إلى المناطق الموجودة جنوب وادي غزة.
Domin kiyaye zaman lafiyarku, tilas ne ku bar gidajenku ku fuskanci yankin kudancin Gaza.
جيش الدفاع الإسرائيلي غير معني بالمساس بكم وبأفراد عائلاتكم.
Sojojin Isra'ila ba sa fatan cutar da ku ko da zuriyarku.
كل من يتواجد بالقرب من الإرهابيين وبالقرب من مراكزهم ومنشآتهم سيعرض حياته للخطر، كما أن البيت الذي يستخدم على يد المنظمات الإرهابية سوف يتم استهدافه.
Duk wanda aka samu a kusa da 'yan ta'adda ko kusa da sansaninsu, to fa rayuwarsa tana cikin haɗari, kamar yadda duk gidan da aka samu 'yan ta'adda na amfani da shi, to za a ruguje shi.
Israel wants civilians to move away, to move from
To saboda haka Isra'ila sun gargaɗi mutane su yi hijira su matsa daga ganuwar Hamas. Ba zai yiwu 'yan Gaza su zama garkuwa ga 'yan ta'adda ba. Aƙalla mun yi kira na musamman ga ɗaiɗaikun mutane ya kai sau 20,000. Haka ya faɗa, amma idan kuka duba lambar da ya sa a gefensa, ya sa lamba mutum 19,734, wato yana nufin adadin ya kusan kai haka. Daga nan wajen sai ci gaba da sanya sakonnin kira wanda suka ɗauka, wanda suka yi kira zuwa ga mutane, wanda suka gaya wasu mutane suka isar da sako zuwa ga sauran mutanen ƙasar. Duka bayan sauraron waɗannan saututtuka da ya ambata waɗanda suka aika da waɗannan saƙonni, sai ya kawo wasu misalan da wasu bidiyoyi da wasu hotuna waɗanda aka ɗauka ta tauraron ɗan adam, inda ya kirarin cewa sun kai hare-hare ne zuwa asibitoci saboda suna da yaƙinin cewa Hamas suna ɓoye a cikin waɗannan asibitoci ta hanyar gina gidan ƙasa a ƙarƙashin waɗannan asibitoci. Hakan ce ta sa suke kai farmaki a waɗannan sassa. Sun ambaci wasu asibitoci irin su asibitin Ashifa da kuma wani asibiti na Indonesia, wanda su iya ambaci cewa an ma ɗauki kwangilar 'yan Indonesia ne wajen gina wannan gidan ƙasa. Ya saka hotuna na wato ko tauraron ɗan adam waɗanda suke nuna cewa tazarar da ke tsakanin wasu asibitocin da hanyar da suke bi a gidan ƙasan ba ta wuce kilomita 75, wata kuma tazara ce 'yan kaɗan wacce Hamas suke bi su kutsa cikin gidan ƙasa inda suka gina birni a ƙarƙashin ƙasa suke ci gaba da yaƙar Isra'ila.
the Qatari hospital. Here you can see the IDF soldiers exposing a tunnel opening. This is part of an operation, a ground operation that was conducted on the hospital and revealed a tunnel that was being used for terror infrastructures in the Qatari hospital. If it wasn't enough, this tunnel, if it wasn't enough that we exposed the tunnel under the hospital, the terrorists also shoot at our soldiers from within the hospital. I will now play a video for you taken recently from Qatari hospital.
Haka zalika ya kawo wasu hujjojin inda ya sanya wasu sautuka na kira da aka yi tsakanin dakarun Hamas da wasu 'yan ƙasar Indonesia inda suke tattauna game da kwangilar wannan aiki, suna ba su labarin yadda wannan abu zai kasance.
اندونيسي قال عم بيبعثوها، بتعرف طلعوا الاعلام قال بعد 12 ساعة بوقفوا، نزلوا الموقود والساعات وهيك.
الدعايات كثير طبعا بنحب الدعايات كثير. أنا بقول لك لما بتشوف انت طفى طفى رسمي ولع الشمع ولا.
قصدي.
Haka zalika a cikin jawabansa ya kafa hujja da wasu shirye-shirye na talabijin wanda wasu daga cikin ɗaiɗaikun Falasɗinawa, musamman waɗanda ke da alaƙa da Hamas ko jagorancin su, suka yi kirari da gina wannan birni na ƙasa a ƙarƙashin birnin Gaza, wanda suka yi kirari da cewa sun yi wannan aiki ne domin su yaƙi Isra'ila.
البعض يتساءل، وهذا سؤال رائج وشائع، يعني من قام بتشييد 500 كيلومتر من الأنفاق لماذا لم يشيد مآوي يلجأ إليها المدنيون خلال القصف؟
نحن شيدنا الأنفاق لأنه لا نملك ما ندفع به عن أنفسنا من القتل والاستهداف هذه الأنفاق من أجل أن نحمي أنفسنا من الطائرات، نحمي مقاتلين من الأنفاق. أما القطاع غزة فأنت تعلم والجميع يعلم بأنه 75% منه لاجئين، واللاجئين هو مسؤولية الأمم المتحدة في حمايتهم، مسؤولية الاحتلال في أن يقدم كل تبعا لاتفاق.
To duk bayan waɗannan hujjoji da ya kawo, sai ya ƙara tabbatar da cewa waɗannan dalilai ne akan cewa Hamas suna ainihin riƙar asibitoci da guraren da Isra'ila ta kai farmaki a matsayin sansani na kai hare-harensu na ta'addanci a kan Isra'ila. Waɗannan su ne hujjojin Isra'ila waɗanda kakakin rundunar sojin Isra'ila ɗin Admiral Daniel Hagari ya gabatar a cikin wannan zantawa. Mun ɗauko wannan zantawa ne kai tsaye daga shafin ma'aikatar tsaron Isra'ila IDF. Yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine takaitaccen abin da muka kawo muku daga cikin jawabansa. In banda wannan, ya yi maganganu masu yawa cikin kimanin minti 24 a cikin wannan bidiyo, wanda waɗannan su ne mafi muhimmancin abubuwan da ya ambata, wanda a ƙarƙashin waɗannan maganganu ne ya tabbatar da raba birnin Gaza gida biyu, wato zuwa ga zirin Gaza gida biyu zuwa kudu da arewa, kuma suna umartar mutane da su koma kudu domin aminta daga harin da za su iya kaiwa Hamas a waɗannan yankuna. ‘Yan uwa masu kallo, daga nan za mu fahimci cewa wato Isra'ila suna so su ga bayan Hamas ta kowane hali kamar da muka ambata muku a baya. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin abin da Isra'ila take ikirari na cewa tana so 'yan Gaza su yi hijira ne domin ta yaƙi Hamas haka yake a wajen Falasɗinawa? Masana da dama idan suka zo fashin baƙi akan wannan yunƙuri suna cewa wannan wani wayo ne Isra'ila take na taraba ainihin Falasɗinawa da yankinsu. Kamar da ya faru a baya, an taɓa wa Falasɗinawa irin wannan yaudara ɗin. Suka ɗaga yankinsu wato a zirin Gaza, kuma ainihin Isra'ila suka mamaye, kuma har zuwa yau wannan yankin bai koma ƙarƙashin Falasɗinawa ba. To haka kenan suna ganin wannan shi wani yunƙuri ne na cin tazara a cikin wato yankin Falasɗinawa. Daga zarar an ce su hijira daga arewa zuwa kudu, to arewacin Gaza ɗin, zirin Gaza shi kenan ya koma ƙarƙashin ikon Isra'ila. Wanda idan suka kuskura suka aikata haka, kwanci tashi wata ran za a waye gari nan ɗin ma a ƙara zuwa a ce za a yi gyara, za a yi aikin soji, da haka su hijira su tafi wani gurin. Da haka a kore su daga wato ko Siriya gaba ɗaya. Shi kenan tarihin Falasɗinawa ya zama tarihi. Sun zama tarihi, an kai su makabarta ta tarihi, sai dai a ce a da an taɓa yin wasu Falasɗinawa a wannan yankin. Sai zama gaba ɗaya yanki ne na su Yahudawa. Hakan zai sa kuma musulunci ya zama ba shi da wani buri a wannan yanki. Hakan ce ta sa masana suka ba su shawara akan kada su sake su tashi. Shi kansa shugaban ƙasar Egypt ya ƙi yadda ya buɗe musu mashigar Rafah domin su yi hijira zuwa Saina. Saboda ya gaya musu cewa wannan yunƙuri ne na a raba su da mazaunansu, a yi musu mamaya, kamar da a wani shiri na musamman da aka gabatar daga 'yan ƙasashe daban-daban wanda mun yi magana a kai ya bayyana hakan. Baya ga haka, 'yan uwa masu kallo, ya kamata mu ƙara yin komawa kan maganganun wato Hagari, mu nazarce su da kyau. Abu mafi girma da ya kamata mu lura da shi shine tsantsar falsafa da take cikin jawabansa. Wato an yi amfani da wasu kalamai masu kama zuciya da wani salo wanda zai sa mutum ya yarda da abin da ake faɗi. Ba mamaki idan ka ji haka za ka ga cewa kamar jin kai ne aka nuna waɗannan mutane. Kamar wani ƙoƙari ake na a karya lagon wasu mutane da aka ce 'yan ta'adda ne, su ne Hamas. Abin tambaya a nan shine, shin Isra'ila a cikin yankin da take nata ne ba suna da jami'an tsaro nasu ba ɗaya kenan? Shin ba su da sansani na sama da na ƙasa? Suna da hanyoyi na bawa yankinsa kariya wanda aka sani da wanda ba a sani ba? Me yasa ba a ce waɗannan ainihin sansani na tsaro da suka riƙa a cikin ƙasarsu tsakankanin fararen hula wannan garkuwa ne da mutane ba fararen hula na yankin ba? Me yasa ba a faɗa ba? Ba shakka wanda yana nuna ma a fili hikimar da ta sa tun farko aka ƙi yadda a kafa ainihin wato daular Falasɗinawa. Tun daga lokacin da aka yi yaƙin 1973. Bayan duk dai an cimma matsaya akan raba wannan yanki gida uku, an zo an ce ga ainihin yankin Isra'ila tun a farko, tun bayan yaƙin duniya na biyu, an ce ga yankin Isra'ila, ga yankin Gaza, ga kuma ɓangaren Baitul Maqdis, shi kuma wannan an ce a ƙarƙashin ikon Majalisar Ɗinkin Duniya yake. Daga baya kuma aka zo aka ƙara miƙawa zuwa ga Isra'ila, aka mai da Qudus ya zama babban birnin su, wanda hakan shi ya bayi ga yaƙin 1973. Bayan duk sun ci wannan nasara, ƙarshe aka hana Falasɗinawa yin shugabanci tsayayye a matsayinsu na 'yan ƙasa, aka bar Gaza a matsayin kamar wani yanki ne da ikonta yana ƙarƙashin Isra'ila. Kullum fafutuka suke na a ba su dama su a kafa musu ƙasarsu a matsayin ƙasa mai zaman kanta, sai a ce ai rikici ya yawa, akwai fitintunu, ya kamata sai an samu gyara daidaito tukun, lokaci ake jira. Ko a kwanan nan jawabin da shugaba Biden ya ai cewa yi Amurka tana ta ƙoƙari ta ga an kai ga yadda za a kafa wa Falasɗinawa ainihin daular su. Shin ƙoƙarin da ita da ba take yi, waye ya zame masa matsala da ba za a iya ba Falasɗina daular su ba?
Waye iya zama matsala? Idan Isra'ila ce, Isra'ila na rawa ne da bazarar Amurka. Umarni kawai za a bata, shikenan magana ta ƙare. Daga Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ita ta zartar da hukunci a kafa daular Falasɗinawa, an zauna an yi rubutu an zartar, shikenan magana ta ƙare. In an so ma a iya cewa yankin su yanki ne na demokuraɗiyya, za a yi zaɓe kamar yadda su ɓangaren su Abbas suke da wannan ra'ayin. Domin a gane zaman da aka da su a Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa sun nemi su yi zaɓe, sun sha yin ikirarin haka, amma kuma wato Isra'ila ta hana, kuma Amurka tana gani, wanda suke zargin kamar ita take ɗaurewa Isra'ila gindi take hana su yin zaɓe. Aƙalla mulkin a demokuraɗiyyance a ba su 'yancin su yi mana. To su kuma Hamas suna ƙoƙarin su kafa daula ne ma wacce take kamar ta musulunci, shi yasa za mu ga salon su ya sha bamban da na waɗancan. Kuma Amurka ta fi goyon bayan waɗancan 'yan alfata da sauransu. To saboda haka idan muka duba abin da kyau za mu gane kamar da na ambata a baya dalilan da yasa aka ƙi yadda a ayyana Falasɗinu a matsayin daula. Domin da zarar an ayyana ta a matsayin daula, to fa bayan da za a yi wasu wani ya zo ya musu mamaya ko a zo a ce za a yaƙi da su a matsayin 'yan ta'adda. Dole jami'an tsaron su za su zama wato jami'ai ne da aka yarda da su a hukumance. To yayin da ya kasance ba a ba su wannan damar ba, ba su da wasu jami'an tsaro na soji waɗanda za su ba yankin su kariya a matsayin su na cikakkun jami'an tsaro, sai wasu 'yan sintiri da aka samar da sunan 'yan sanda waɗanda suke ake kiransu da suna jami'ai na wannan yanki. To amma kuma irin gagarumin aikin da za a iya yi domin kare ƙasa daga mamayar 'yan mamaya aiki ne da ba a ba su dama ba. Shi yasa Hamas suka balle, suka yi zuciya, suka kafa yanda wato ƙungiyarsu da sauran ƙungiyoyi na Falasɗinawa waɗanda suke fafutukar ƙwatar 'yanci. To da wannan ne za mu gane hikimar maganganun Putin, shugaban ƙasar China da sauransu, cewa ba za a taɓa samun zaman lafiya ba har sai an kafa daular Falasɗinawa mai zaman kanta. Zuwa yanzu ƙasar China na ci gaba da kira da a tsagaita wuta. Ƙasashen duniya da dama na kira da a tsagaita wuta, duk da Isra'ila ta ƙi yadda a tsagaita wutan har sai an biya mata buƙatunta na sakin dukkanin fursunoninta, kuma a cewar ta ma shi ma hakan za a yi ne na wucin gadi, ba wai an tsaya dindindin ba ne ba. Shin ta za a yi Falasɗinawa su karɓi wannan buƙata ta Isra'ila, alhalin ita Isra'ila ta ƙi karɓar buƙatar tsagaita wuta domin a zauna lafiya? Allah Ubangiji ya kyauta. Bayan wannan 'yan uwa, akwai muhimman awa da suka faru na hare-hare, kamar hare-hare da Hezbollah suka tsananta daga jiya zuwa yau, ko tun ma daga shekarun jiya zuwa jiya zuwa yau akan Isra'ila, wanda Allah kaɗai ya san irin asarar da suka yi musu. An yi ruwan wuta. A yau ɗin nan ma akwai hare-hare na musamman da aka kai waɗanda za mu yi fashin baƙi a kansu a shiri na gaba a yau ɗin nan insha Allahu ta'ala. Da haka za mu taƙaita, saboda mun tsawaita, za mu taƙaita a nan gurin. Zuwa shiri na gaba za mu tattaro wasu daga cikin muhimman abin da suka faru a yau da ma wasu da suka shafi jiya ɗin waɗanda bai magana a kansu ba insha Allahu ta'ala daga nan zuwa wasu 'yan awanni. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.